Jina ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga fiyayyen halitta, manzon tsira, annabi rahama, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Dan uwa, kutubar mu tana jawo hankalinmu ne musamman halin da duniya take ciki a wannan ɗan yanayi ko waɗannan 'yan watanni, kusan tun daga wata 3 baya zuwa yanzu, wanda ko shakka babu abin da ke faruwa yana nuna mana cikar ikon Allah ne da buwayarsa da girmansa, ta yadda wata ƙwaya daga cikin halittun Allah, ƙwaya ɗan ƙararrama da ido kai tsaye ba zai iya ganta ba in ba da ma'auni, abubuwan aunawa da dubawa ba, wadda take bayyana kuma a sanadiyarta ya zamanto duk ta canza lissafin duniya baki ɗaya. Duk al'amura sun tsaya can, har zirga-zirga da guraren hada-hada da shige da fice duk sun tsaya, wanda ko shakka babu har an wayi gari a guraren zama da jaridu da kafafen yaɗa labarai da hanyoyin sadarwa ta koma yanzu al'umma ba su da wata magana sai labarin wannan al'amari, ba su da wani tace na ce ko wani abun bayani sai akan wannan abu wanda ake kira da coronavirus ko COVID-19, wanda malamai suka yi bayani kamar yadda yake sananne ta fara bayyana daga gabacin yankin China, wanda kuma a yanzu ta zamanto ta shiga duniya baki ɗaya, sai kuma inda Allah Maɗaukakin sarki ya takaita. Ba makasudi na in yi bayani akan ita karan kanta cutar ba, lura da cewa ba yau ta bayyana ba, malamai na addini sun yi zantuttuka mabambanta, likitoci, malamai na lafiya sun yi bayani mabambanta. Kadai abin da nake so ya jawo hankalinmu a kai, wanda kamar yadda dai malamai suka yi bayani ko likitoci suka yi bayani, ɗauki ma ita karan kanta ƙwayar cutar wadda sananne ne mutane suna da zantuttuka, ko da kasancewa kuma a ƙa'ida na al'amarin rayuwa ta kowace ɓangare irin haka idan ya faru ko kan irin wannan, mutane uku ne ke da damar su yi magana a cikin al'umma. Malamin lafiya yake da tace dan fannin sa ne, malami masanin addini ko da bai san ɓangaren cutar ba, ɓangaren mai shari'a ta tsara a ɓangaren irin haka in ya faru. Ɓangare na uku, shugabanni, jagorori, wani amana da alhaki Allah ya dora musu. Waɗannan su wanda za su iya cewa ragowar al'umma duk maganar da mutum zai yi in bai hattara taka tsantsan ba sai ya ruza shi karan kansa ta wajen maganar da zai faɗa da fashin bakinsa. Shi yasa ko ma yaya ne akan ita karan kanta cutar na akwai ta ko babu, wanda mun san yadda wasu ke ta bayani akai da cewa kaddara akwai ta ɗin ko kuma eh tabbas akwai ta, cewa to musiba ce, jarabawa ce daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kirkira aka yi dama don a jefa wa al'umma, ko ma ne ta yaya ne, wannan ya ƙara bayyanar da ikon Allah da girmansa ta wajen ta kowane ɓangare guda biyu. Dan idan ya zama to dama daga gurin Allah ne, Allah ya saba yana yin haka cikin al'umma don ya jawo hankalinsu su dawo cikin taitayinsu, idan sun yi aikin laifi su tuba, su dawo su gyara alaƙar su da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuwa ya zama to dama daga ɗan adam ne, to wannan ma ya ƙara bayyanar da girman haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala da girman cancanta abota masa. Tunda in ɗan uwanka ɗan adam zai iya ƙera ko samar da cutar da za ta iya gallabarka, ta taɓa rayuwarka, ta taɓa tattalin arzikinka, to wannan ke nuna ma cewa ubangijin da ya halicce ka yana da ikon yayin da duk ya so da kai. In ɗan adam ɗin da bai da komai a wajen amfanuwarka ko cutarka ko amma zai iya Allah ya bashi dama ta fikira ko tunani ko hanyar ƙere-ƙere ya kawo abin da zai iya zamantowa matsala a rayuwarka ko cutuwarka ko arzikinka. Wannan ke ta nuna cewa idan Allah ya so yau ya kawar da labarin duniyar baki ɗaya, Allah mai iko ne a yanzu. In ƙwayar cuta za ta zo ta canza lissafin duniya, to mai sauƙi ne yadda duk Allah ya so ya yi da duniyar.
Kaga maɓannaci yau an takaita shi, ɓarnan ma bai samu damar yi ba, ƴan wasan ba su samu damar yin wasan ba, gurin kallon da gurin fasadin ba a samu damar yi ba, bal a abin ya kai ma gurin bautar ubangijin ma aka tattare ba a samu damar yi ba. In har wannan zai faru ta haka, to ashe idan Allah ya so ya yi yadda ya so. Kuma duk wannan yana nuna cewa yadda fa haka ke faruwa, haka wata ran al'umma za su waye gari cewa an rufe ba ƙofar tuba. Ya duk wannan abubuwan da yake faruwa, ƙofar tuba buɗe take. Gyaran bawa da mahaliccinsa yanzu sai ka gyara, sai Allah ya ci tubarka. Yau da rana ce ta hudo daga yamma da lamarin ya ƙare. Yau da kiyama ce ta tsaya da lamarin ya ƙare. Duk wannan abin da yake nuna ma ya ƙara nuna ma ka gyara alaƙar ka da Allah subhanahu wataala. Shi yasa a irin wannan duk sanda hakan ya kasance, to lamari kamar yadda ce yakan kasu ga shugabanni, ko lamarin yakan kasance duk da kasantuwar a tsari na addinin musulunci. Duk sanda musiba ta faru irin wannan ko annoba, to a babi na addini akwai abin da Allah ya ce, akwai abin da addini ya tsara. Na daga ciki wanda shine dama kaɗai zan yi bayani a kai, shine na ɗaya, kamar yadda yake larura na daga cikin daruriyatul khamsa, larura abubuwa guda biyar da musulunci ya zo don ya tsare, to daga cikin su akwai kiyaye lafiyar al'umma. Duk abin da zai sa al'umma a kiyaye musu ransu da lafiyarsu da dukiyarsu da addininsu da tsatsansu, waɗannan dama su ne kulliyat daruriyatul khamsa. Daga ciki akwai lafiya. To na daga ciki ne duk sadda cuta take ƙoƙarin bayyana, akwai yadda musulunci ya tsara ya karantar a yi. Na daga ciki na ɗaya shi ne neman gafara Allah da tuba da koma zuwa ga Allah. Saboda duk sanda wata musiba take faruwa a cikin al'umma, to musiba ba ta faruwa sai da saɓan Allah. Saɓan Allah ke haddasa da ita. Shi yasa Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kuka ga ya same ku ko yana samun ku na musiba, Allah ya ce ku kuka jawo muku. Wa ya'fu an kafir, dan ma Allah yana yafewa daga abubuwa masu yawa. In ba da haka ba, da duk sanda mutum ya ba daidai ba za a yi ma, to da yanzu babu ma kowa duniya. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ta mamaye filin ƙasa da cikin ruwa saboda abin da hannayen mutane ke aikata. Sai kuma Allah ya azabtar da su dan ya ɗan ɗanɗana musu sakamakon irin aikin da suka kasance suna aikatawa. Shi yasa ma har asari ya zo, Abdullahi dan Abbas da shi Abbas da Aliyu da wani su suka ce ma nazala bala'un illa bi dhanbi. Wata musiba ba ta faruwa cikin al'umma sai da zunubi, wala rufi'a illa bi tauba, kuma ba a ɗauke ta sai al'umma sun tuba sun koma ma Allah. Shi yasa ma Allah ya faɗa ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce idan kana cikin su ya kai annabin Allah, Allah ba zai musu azaba ba. Haka kuma sai Allah ya ce kuma matuƙar suna neman gafarar Allah, to Allah kuma ba zai musu azaba ba. Shi yasa ko Allah ya nufin azabtar da al'umma, in suka dawo zuwa gare shi suka tuba, Allah yana yaye musu. Wannan shi ne lamari na farko da ya zamanto ga al'umma, tuba da komawa zuwa ga Allah a lokacin da al'umma suka samu kansu cikin wani yanayi. Na biyu shine nisantar juna da ake faɗa, wannan a asali addini ne ya zo da shi. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito daga Usama dan Zaid. Usama yake gaya ma Sa'ad dan Abi Waqqas cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan kuka ji labarin annoba ta sauka a cikin gari, Annabi ya ce to kar ku sake ku shiga wannan gari. Annabi ya ce haka nan kuma idan ba in kuna ciki to kar ku fita, in kuma ba ku ciki to kar ku shiga. To wanda kuma tun daga nan za mu iya fahimta kamar yadda malamai ke bayani, kuskuren farko in ma har cutar ta shigo kuma ta yaɗu kuma tana yaɗu kamar yadda yake, to kuskuren farko tsakani da Allah gwamnati ce da karan kanta ita ta fara kuskure. Saboda tun farko da ita karan kanta gwamnati ta bi ta wannan tsarin, to da abin ya taƙaitu. Saboda tun da ake yaɗa cewa cutar ga ta can tana yaɗuwa, tana ci gaba da yaɗuwa, da wannan lokacin aka ce an takaita an rufe ƙofa, to da shi kenan ba shigo ba. Amma sanda ake ta yaɗa ta, manya na ƙasa da ƴaƴan manya suna waje. Saboda haka bayan abin ta yi aka yi ta shigowa Najeriya kuma sai ba a rufe ƙofa.
Sai ya zama saboda duk inda ta ma yaɗin, ai ba talakan da ya yaɗa ta. Ko ta yaɗin daga akwai manya suka yaɗa ta. Wanda a asalin wannan lokacin da tun daga can aka killace su ma, musamman tun da sun fita da gwamnati, duk abin da za a kashe za a yi kashe musu, sai a killace su can. Sai bayan abin ya sauƙaƙa sai a dawo, to amma sai ba a yi haka. Na biyu, baya da haka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi Allah madaukakin sarki ya bayani wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Idan ya zama to cutar ta bayyana ko ta faru, to sai Allah ya ce kar ku je ku jefa kanku ga mahallaka. Ma'ana ba daidai ba ne a ce ga cutar ta bayyana ko ga inda aka san, to ba daidai ba ne mutum ya je ya kai kanshi a gurin. Dan Allah madaukakin sarki ya ce kar ku jefa kanku mahallaka. Wani gurin ma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku dan Allah mai tausayin ku. Na daga cikin kashe kai shine mutum ya je ya jawo kansa. Duk da kasantuwar waɗansu za su fahimci cewa ya za a yi a ce haka, saboda muna rayuwa da akwai ƙalubale mai girma kusan ga jagorori, saboda yanda ake ta kallon gurin cewa lamarin yana da girma, yanda ake ta girmama ta, ake kallon kuma al'umma sun ƙi ba ta kula yadda ya kamata, wanda dama sai dai fatan al'umma su fahimta, amma dama zai yi wahala in ba rahama ta Ubangiji ba, ai ya fahimta sai yadda ya kamata. Saboda mutumin da ke rayuwa a arewa a irin wannan yanayi, muna rayuwa ne da mutane masu ɗauke da abubuwa guda uku. Akwai baƙin jahilci da muke rayuwa da shi, akwai baƙin talauci da muke rayuwa da shi, akwai baƙin hassada da muke rayuwa da ita. To waɗannan abubuwa guda uku, musamman talaka, yanzu yadda za a ce kowa ya killace kan shi, in na ka killace kanka me aka tana da ma? Wani irin hannun rayuwa, wanda kuma dama abin da ya kamata inda za a wadatar da al'umma a ce su killace, sai kowa ya killace. Mu kalli duk inda aka killace mu, ai Kaduna misali, mun ga inda aka killace su, kuma mun ga inda da yawa dai sai da aka buɗe musu Talata da Laraba, su dai kuma suka fita a nemo. Wanda kuma wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi kan gwamnati, in za a killace al'umma a killace su, amma a kula da abubuwan da ya kamata a kula da su a kansu. Dan muna rayuwa kamar yadda malamai suka faɗa cikin wani irin kangi na talauci. Dan yanzu talakan Najeriya ba abun gwaninta aka yi ba dan a ce an ɗan ɗauki ne 20,000 ana rabawa a sa kyamara tana haska ma duniya. Talakan na ko nawa aka ba talaka a wannan gwamnatin ba zai shi aka yi ba, ko me aka yi mai, saboda ya cancanci a yi masa. To amma mu kalli irin yadda ake rayuwa kuma sai a ce a killace. Bal akwai ma wani ɗan uwa da yake a Kaduna, bayan an killace shi a gida kuma sai aka kira shi ga shagon shi can ma ya kama da wuta. Ma'ana kasuwar ma inda yake abun ya ƙone, gida kuma an killace kuma babu abubuwan shi. To kaga rayuwar irin wannan ga talauci, ga kuma da yawa al'umma yau ana rayuwa cikin jahilci. Da yawa ƙeƙasar zuciya da jin zafi da hasara da ya mamaye al'umma. Al'ummar da take rayuwa mutum yana iya ɗaukar bam ya je ya tada kan shi ya tada al'umma. Yanzu dan corona virus a ce ta sa wallahi yanzu in ba fahimtar da al'umma aka yi ba, mutum zai iya wucewa bai damu da irin wannan ba, saboda me? Saboda da kanka aka ƙyale al'umma har suka kai yanayin da ake. Kuma za mu kalli ai tun kafin abin ya zo ta haka ta ɓangaren cututtuka, ai akwai cututtuka da har sarkin musulmi sai da ya bayani al'umma suna rayuwa cikin yunwa da matsanancin hali, amma da aka ƙyale al'umma. Sai da wannan musiba ta zo kuma sai aka kura raja'a a faɗakar da al'umma. Saboda me? Saboda wannan musiba ce mai kan uwa da wafi. Amma dai ala ayyata halin ko ma menene, kai musulmi da akwai tsarin da addini ya tsara ma. Na farko shine ka killace kanka, wannan addini ne ya tsara. Duk da za mu ga mu abun ya zo da akasi a wannan jiha ta, saboda za mu ga Kano da su Zamfara su Sokoto dama ba su ma dakatar da abubuwa ba, lura da cewa abun bai je cikin su ba. Kaduna kuma da abin ya je sai aka killace iyaka abin da ya kamata a killace, ko aka sa dokokin da aka sa. Amma mu Katsina kuma sai abin ya zo, Allah ya takaita abin bai bayyana ba, amma kuma sai aka sa dokoki a wasu ɓangare musamman sallah ta Juma'a. Yanzu kuma sai Allah ya sa aka dawo a ci gaba da yi. To ya da kuma yanzu ne ma ake tunanin kuma abin ya bayyana. Ka sai zama to a shi asalin dakatarwar to ba kuma dan hakan ba ne ke. Saboda sadda babu aka dakatar, yanzu da ake tunanin akwai kuma sai aka ce a dawo a ci gaba da sallah. Wanda da duk koma menene wannan ke nuna kamata a riƙa tsara abu a tsarance kafin a zartar da hukunci ko a zartar da dokoki a kai. Fatan mu dai duk waɗannan abubuwa Allah ya kawo mana ƙarshen su. Na daga kuma abin da ya zama wajibi ga al'umma su kiyaye bayan killace kai. Haka nan hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kada a ganga shanu raƙumma ne za a je a ba raƙumma ruwa. Annabi ya ce duk raƙumin da ke da cuta kada a gangarar da shi tare da raƙumin da bai da cuta.
Saboda mai annabi hana? Saboda kar ya goga ma wancan cuta. Kaga in har haka ne a raƙumi ma ba ɗan adam ba, to wannan ke nuna kada ɗan adam a yi cakuɗayya a irin wannan yanayi. Saboda me? Saboda zai iya yiwuwa mutum ya goga ma. Shi yasa ma wani hadisi annabi ya ce fir min al majzum firaraka min al asad. Annabi ya ce in ka ga mai cutar kuturta ka gudu irin yadda in ka ga zaki za ka gudu, mana in gudun tsira. To amma duk da haka malamai suka ce ba wannan na cin karo da hadisin da annabi ya ce la adawa, hadisin da annabi ya ce ba a ɗaukar cuta ba. Aka ce kowane tabbatacce ne, ba kuma cin karo. Abinda wancan ke nufi la adawa, saboda annabi ya kawar da abubuwan da mutane suka saba na jahiliya, cewa duk sanda kai alaka da mutum komai nashi na cuta za ka iya ɗauka. Sai annabi ya nuna a'a, cuta ba ta da tasiri a karan kanta sai da izinin Ubangiji. Shi yasa ma annabi ya ce shi na farkon wa ya goga mai, in kana ganin za ka ɗauka shi ma zai ɗauka, to shi tun na farkon shi kuma daga ina ya samu? Da annabi ya kora wannan. Amma wannan sai kuma ba wai ya ba da dama cewa kuma ka je kai mu'amala da mutumin da yake ɗauke da cuta ba, ko kai kana ɗauke da cuta ka je ka kai ga mutumin da yake lafiya lau ba, dan ko mutuwa ya ta sanadiyar ka shirya kuma gobe ranar tashin alkiyama za ka yi ma Allah bayani dan ta hanyar ka kashe. Kamar kwatankwacin a ce cututtuka ne na S. Yanzu me yasa ake cewa wajen aure sai a zo a yi gwaji? Ai saboda kar mutum yana da cuta ya je ko ga wanda bai ji ba bai gani ba. Irin wannan shari'a ta zo ta tsara ta kuma sanya dokoki a kai. Shi yasa malamai da fiqh suka yi bayani, hatta Ibn Taymiyyah ma sai da ya bayar da fatawa akan cewa yumna sakar da marid man ma al asiha, an hana la mara lafiya ya zo ya riƙa shiga yana mu'amala da lafiyayyu. Shi yasa za mu ga irin wannan ake ta ƙoƙarin killace masu irin wannan cututtuka, kuma hakan da aka yi yana da kyau a tsari na addinin musulunci. Daga ƙarshe cikin abubuwan da ya kamata al'umma su yi, saboda kamar da ce wannan shine abin da musulunci ya ce, malaman lafiya suna da iko su yi bayani akan abin da ya shafi ɓangaren su na lafiya. Jagorori suna iya su kalli abin da suka kalla na haƙƙin su na shugabanni. Su kuma masu fahimtarwa malamai da almajirai sai su yi bayani abin da yake na ɓangaren shari'a. Bangare na uku a shari'a, abin da malamai suka ce duk irin haka in ya faru hanyar mafita shine al'umma su dawo su gyara tsakaninsu, musamman ta wajen yin sadaka. Saboda ya tabbata cewa kamar yadda Bahaushe ke cewa maganin bala'i sadaka, kuma haka sadaka tana yaye musibu, musamman kuma lura da irin wannan hali da al'umma suke ciki na halin kakani kai. Al'ummar da dama an fita ma wace Allah cika, balle fitar ta yi wahala. Kai kawo tsakanin jihohi an kulle, waɗansu guraren ma a cikin gidajen mutum ma inda zai ɗan fita ma ya dawo abin ya ta'azzara. Kuma wani yana da shi yau matsalar shi a cikin rayuwa kawai zirga-zirgar ce ta zama matsala a gare shi, amma bai da matsalar abinci ko abin sha, ya wuce wannan a cikin rayuwarsa. To irin wannan kamata ya yi ɗan uwanka ka taimaka masa, musamman irin mutanen da da sun tsara za su tafi umara, aka ce an rufe ma babu umara, aikin hajji ma ba a da tabbacinsa. To a irin wannan hali ya kai wanda za ka yi nufin dawafi ga ɗakin Allah saboda umara ko aikin hajji baka samu ba, ga damar da za ka je ka yi dawafi a gidan marayu da miskinai da naƙasassu da masu halin tsakani kai. Ai duk ibada ce kuma duk neman lada ce. Tana iya yiwuwa ta wajen wannan ka samu aljanna ka cikin sauƙi. Akwai cikin magabata wani tashi da ya tafi zai je aikin haji, sai ya iske wata mace da ƴaƴanta guda biyu suna cikin halin kakanikaye. Sai ya tambayi wani hali ake, ta gaya masa, sai ya ɗauki guzurinsa na aikin hajji sai ya bata, sai ya dawo gida. Aikin hajji na farilla karan farkon da bai taɓa yi ba ya miƙa mata, malam cikin tabi'ai, saboda ya ga yanzu buƙatuwar ya ceci wannan da ƴaƴayenta shine min babi aula ya ne tafi ya soke farilla a irin wannan halin. To kaga in haka ne a babin farilla, to muna da irin waɗannan mutanen da kwatankwacin waccan matar a wannan zamanin masu tarin yawa. Da yanzu akwai mutumin da in aka baka labarin yadda yake rayuwa sai ka fice da kuka idan akwai imani cikin zuciyarsa. To a irin waɗannan ya kamata mu kalla mu kyautata mu. Musamman a yanzu da duk baya ga irin haka kuma azumi ake dosa ake tinkara nan da wasu 'yan kwanuka, kuma ba a san yaya rayuwar za ta kasance ba. Lallai shi yasa irin wannan ya kamata mu duba mu taimaki al'ummarmu. Da fata Ubangiji Allah ya yaye mana halin da muke ciki. Kuma irin wannan ne ya kamata da masu wadatar da masu mukaman saman jago ga irin abubuwan da ya kamata. Waɗanda duk suke da hanyar da za su iya sanar da Shugabanni da masu mukamai, ga a lokacin da ya kamata a ce a taimaka ma al'umma. Alal aƙalli kowane masu kuɗi da wadata da masu mulki a yankinsu su kula da yankinsu kaɗai, za a iya farfaɗo da al'umma cikin halin kakan tayi. Za a iya rage musu raɗaɗi. Da irin wannan kuma sai al'umma su ƙara killace, in ma aka ce a killace sai mu ce killace. Dai ga akwai wanda in ka bashi ɗan buhushin abubuwan ga akwai wanda sai ya ce shi kenan ita zama cikin gidan dama in ya fita dama kila wa ƙara ne samo shi, amma yanzu ka bashi zahiri da zahiri in ka ce ya zama sai ka zama shi. Matsalar shi kawai matsalar garin ne da ko an wadatar matsalar ruwan sha, wannan kuma ya zama ruwan dare abu kanan ne. Shi ne duk yanda kake in ba ta samar ruwa sai an nema. Shi ma inda hali yadda za a wadata al'umma da hanyoyin ruwan, wannan ita ce fa abin da ya kamata, ba wani siyasa ba, ba zance wani abu ba, abin da ya zama wajibi a yi ma al'umma, abin da ya zama tilas ne da wannan ne sai a ce al'umma su killace, sai su killace. Sannan da ƙarshe addu'a ce muke yi da roƙon Allah. Ya Allah, lalle mun kasance mu masu rauni ne. Allah, halin da al'umma take ciki, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka yaye mu musulmai baki ɗaya. Ya Allah, mu da abubuwan bai zo kanmu ba, Ubangiji Allah ka takaita shi, ka kange shi, ka kare shi, kai ya iso mana. Inda ma ya fada, Ubangiji Allah ka kawo musu mafita. Saboda yanzu lamarin da a ce har a Saudiya aikin hajji ya tsaya, umara ta tsaya, su da abubuwa da yawa sun tsaya, duk gurin karatu ilimin muka sun tsaya, hudodi na al'umma, na rayuwa, na abubuwa duk sun tsaya. A za al'umma sun shiga cikin wani yanayi. Saboda kai duk yadda kake so ka fita, to in ma kai baka ji ma kankan za ka fita ba, to doka ba ta baka dama ka fita ba. Wanda zai ka zo kuma ka zauna. Wanda kuma kullum a rayuwarsa sai ya fita ya samu, to bai da hanyar samu. In ma kasuwa ake ci, to masu zowa daga nesa a siya ba su zowa daga nesa a siya. Ba da al'umma suke ciki kenan. To kuma wannan dama haka Allah yake yi dan ya tarba al'umma. Kuma ka'ida ne na rayuwa, kauce ma kaddara baya sa wai abin da yake kaddara cewa za ka tsira. Sai dai har kullum gyara imani. Saboda wanda duk Allah ya kaddara masa barin duniya ta haka, sai ya bar duniya ta haka. Duk abin da aka tsara wayanka da dabarar ka da bai kauda abin da kuma duk lokacin ka bai waje kuma inda za a shiga abuta kana nan sai kuma za ka ga. To wannan shine imanin abin da ya kamata kowa ya yi. Wayo da dabara baya tsere da mutum idan ajalin sa ya zo. Haka nan kuma idan ajalin bai zo ba, abin da zai kashe ka sai kuma ajalin naka ya zo. Sannan kuma mai imani da ya tarbi abin da hannu biyu, in ma matsalar ta zo ta same shi da imani, takan fada masa ya zama to shahada. Haka annabi ya ce abba'u shahada. Annabi ya ce annoba ma shahada ce. Wanda ma ya zama to ajalinsa ya sauka irin wannan yanayi da kyakkyawan imani, ana fatan ya samu shahada. Shi yasa lalle abin da ke akwai uwa, mu tuba zuwa ga Allah, mu mai da lamarin mu zuwa ga Allah. Fatan mu Ubangiji Allah madaukakin sarki, ba ma iya, mu masu rauni ne, Allah ka kawo mana mafita. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Duk abin da zai zama barazana a rayuwar mu da lafiyar mu da addinin mu, Ubangiji Allah ka kai mana maganin sa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.